يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccinmu mai komi mai kowa, wanda a cikin ikon ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, wanda yau ina jin muna 6 ko? 6, 5 ga watan Zulhijja ko? Hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda shi ya daidai da 22 ne ko da uku, 23 ga watan 5, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa wannan majalisi nawa mai albarka, wannan masallaci na Imamu Ahmad, wanda ke kan sabon titin sabuwar makarantar ɗan kuda a wannan gari ma wannan Illela ma a wannan jiha ta mata Sokoto, don ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar. Duk da bisa ga shawarori 'yan uwa mahalarta sun ba da shawarar cewa ya kamata ya zama yau darasinmu darasi ne da ya shafi abin da muke tunkara na ibada muhimmiya, wato ibada ta layya. Ya kamata ya zama wannan shine darasinmu, saboda zamanin abu a yi shi ko ana buƙatar yi wa 'yan uwa tambihi dangane da dukkan abin da ya tunkaro su na ibada, domin ya zama sun gabatar da ibadan nan a bisa ga basira, bisa ga ilimi na addini, kuma ya zama sun yi bisa ga wato ainihin karantarwa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin shine dalilin da zai sa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi kowane irin aiki na bawa. Duk aikin da Allah ya ce a yi, to dole sai an yi shi yadda Annabi ya karantar, sannan an yi shi don Allah, sannan Allah maɗaukakin sarki yake karɓa wannan aiki. To don fatan samun haka, sai muka ga ya dace darasinmu ya zama darasi ne da yake bayani kan abin da ya shafi wannan ibada ta ainihin layya da take tunkaran mu nan da 'yan kwanaki 4 ko 5 da suka rage. Da haka har yanzu cikin littafinmu na Alfikihul Muyassar za mu koma shafi na 204. An gane ko? Inda nan ne babe na musamman da yake bayani kan abin da ya shafi layya da sharuɗan layya da dokokin layya da kuma abubuwan da ake buƙata ga dukkan abin da ya shafi layya. Don haka nan ne kafin mu zai kasance insha Allah. Malam ya fara da cewa albabu sadis fil udhiyya wa ma fihi wa fihi masailun. Malam ya ce babe da zai yi bayani dangane da abin da ya shafi layya da kuma matsaloli da suke ƙarƙashin wannan babe na layya. Sai malam ya ce matsala ta farko zai yi bayanin menene ma'anar layya a yaren Larabci, kuma menene ainihin ma'anar layya a shari'a, sannan kuma menene hukuncin layya, sannan kuma menene dalilai da suke tabbatar da shar'anta layya, sannan kuma menene sharuɗan layya. Sai malam ya fara da abin harko shine tarifi na layya, nuna bayanin menene ake nufi da layya. Kalmar udhiyya kalma ce ta Larabci wanda tana nuhin zabhul udhiyya. Idan aka ce udhiyya, watan tana nufin yanke dabbar da za a yanke saboda layya, ko kuma dabbar da za a yanke Waqatu duha, a lokacin hanci. Wato ita wannan da'a dabban layya ta samu suna da sunan udhiyya saboda dabba ce da ake yankawa a lokacin hanci. An gane ko? Lokacin da rana ta dago, lokacin hantsi, a lokacin ake yanke dabbobin layya. Don haka sai aka yi ambaton su udhiyya, dabban layya kenan. Wannan shine ma'anar udhiyya a yare na abin da ya shafi Larabci kenan. Sai ma ce a shari'a kuma abin da ake nufi da udhiyya, ma yuzbahu min al-ibli aw al-baqri aw al-ghanami aw al-ma'zi taqarruban ila Allah ta'ala yawm al-eid. Duk dabbar da za a yanke na abin da ya shafi raƙumi ko nagge ko ƙananan dabbobi irin tumaki da awaki, ko irin tumaki da ainihin raguna, wal ma'azu, ko kuma abin da ya shafi awaki, akuya ko bunsuru, dukkan dabbobin da za a yanke taqarruban ila Allah ta'ala, saboda neman yarda Allah, saboda neman kusanci zuwa ga Allah, a yanke su yawmal idi, a ranar idi. To duk dabbar da aka yanke irin wannan lokaci da sunan wannan aiki ana kiranta udhiyya, ana kiranta layya. Duk dabbar da aka yanka, in dai tana cikin bahimatul an'am, tana cikin dabbobin ni'ima wanda nassin Qur'ani yayi umarni da a yanke su a matsayin dabbobin ni'ima, to in an yanke su a irin wannan lokaci kuma a wannan rana, ana kiran wannan abin layya. Kaga babu dabbar da za a yanka a irin wannan rana kuma a irin wannan lokaci sai dabbar da za a yanke a matsayin dabbar layya. To wannan shine ma'anar layya a yaren shari'a. Dukkan abin da za a yanke na raƙumi ko raƙuma, na nagge ko sa, na rago ko tumkiya, na akuya ko kuma bunsuru da za a yanke saboda neman kusanta zuwa ga Allah ranar idi kuma, to kowace irin dabba ce in dai aka yanke ta da wannan aiki, ta zama dabbar layya. Wannan shine ma'anar. Na biyu sai malam ce hukuncin ta ita layyat, hukumuha wa adillatu mashru'iyyatiha, hukuncin layya da kuma dalilai da suke tabbatar da cewa an shar'anta layya a al'ummar musulmi. Hukuncin layya, malamai sun yi maganganu kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Wasu malamai na da ra'ayin cewa layya hukuncin ta wajibi ne, ma'ana dole ne ga dukkan wanda an musulmi, wanda yake da iko, wanda ya mallaki abin da zai ci da abin da zai sha da abin da zai ciyar da iyalinsa. To duk abin da ya saura bayan wannan, to wajibi ne ya yanke dabbar layya idan dai ya fitar da abin da zai ci. An gane ko? To idan aka ce wajibi kuma, malamai suka ce shi ma'anar wajibi dukkan abin da yake wajibi, abin da in ka yi shi za ka samu lada, in kuma ka bar shi za a kama ka da laifin barin shi, ma'ana a yi ma azaba akan shi kenan. To wannan haka wasu suka ce. Wasu suka ce a'a, ita layya sunna ce dai mai ƙarfin gaske, sunnatun mu'akkadatun. Suka ce sunna ce mai ƙarfi wadda tana zozo zozo ko tana kusa ga zamowa wajibi, amma ba wajibi ce ba. Kuma kowanne daga cikin malaman kowa ya yi ƙoƙarin kawo dalilinsa da zai ɗaure maganarsa da abin da ya faɗa. An gane ko? Da haka mafi rinjayen malamai sun tafi akan cewa sunna ce mai ƙarfi, kamar yadda malam yake cewa sunnatun mu'akkadatun, sunna ce mai ƙarfi, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki. Ga abin da Allah ya ce: fasalli li rabbika, ya kai annabi Muhammad, kai sallah saboda ubangijinka, wanhar, kuma ka soke dabbar ka talayya saboda ubangiji. Da wannan sai malamai suka ce to tun da nan umarni Allah ya yi da yin sallah, kuma haka ya yi umarni da yanka dabba, to kamar yadda sallah take wajibi, haka nan ma yanka dabban layya wajibi ne, tunda Allah ya ce wanhar, ka soke dabba ka ta layya saboda Allah. Wasu suka ce a'a, sunna ce mai ƙarfi, tunda manzo Allah ya ce idza arada an yudhi, idan mutum yayi niyyar, ya kudurta ko yayi niyyar yin layya. Sai suka ce to kenan tunda aka ce in yayi niyya kenan abin ba wajibi ba ne, sunna ce dai mai ƙarfi. Wani hadisi Anas ibn Malik, Malik ce saboda hadisi Anas dan Malik Bayan ayar Qur'ani da Malik ya kawo, kuma sai ya kawo hadisin Abdullah Anas dan Malik, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dhaha, yayi layya, bi kabshaini amlahaini aqrnaini, yayi layya da raguna guda biyu masu yankan batta, ma'ana wanda adda dukkanin su harare ne, amma kuma akwai wasu gaɓoɓi nasa inda yake da baki. An gane ko? Ya yanka irin waɗannan raguna kuma aqranaini, mai ba da labari ya ce kuma masu ƙahoni guda biyu. Raguna ne masu yankan batta, sannan kuma masu ƙahoni. Su manzon Allah ya yanke a matsayin dabban layya. Mai ba da labari Anas dan Malik ɗan gidan Annabi ne, shi hadimin Annabi ne, yana manzon Allah hidima ne a gidansa tsawon shekara 12. Yace zabahuma biyadihi, ya yanke wa'annan raguna da hannunsa. Abinda yake nuna mana, in zaka layya ana so ka yanke dabbar ka da hannunka. Haka an kafi so kowa ya yanka dabbarsa da hannunsa. A lokacin da kuma babu laifi in akwai uzuri da zai hana maka yankawa, ka wakilta wani ya yanka dabba. Amma dai abin da yake sunna kuma abin da ya dacewa shine mutum ya yanka dabbarsa da kansa. An gane ko? Kamar yadda Anas dan Malik yake cewa manzon Allah ya yanka dabbobinsa da hannunsa. Wa samma wa kabbara, yayi basmala kuma ya kabbara, bismillah Allahu akbar. Bayan ya ƙare ya ce wannan dabba ce daga Muhammadu da kuma iyalan gidan Annabi Muhammad. Hada min Muhammadin wa ahli baiti. Sai ba mu kuma sifar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke dabbar. Bayan ya ce Annabi ya yanke da kansa, sai ya ce ya ambaci sunan Allah kuma ya yi kabbara, kuma ya ce wa wada'a rijlahu, ya ɗauki ƙafahunsa ko ƙafarsa ya aza ala safahima akan wuyan wannan dabbat. Ya aza ƙafarsa akan wuyan dabba, sai ya yi basmala, ya yi kabbara, kuma sai ya yanka. An gane ko? To wannan ma ce hadisi ne da yake nuna mana wato hukuncin layya da kuma yadda aka shar'anta layya. Sai abu na gaba, shuruɗu mashru'iyyatul udhiyya, sharuɗan da aka shar'anta ga layya. Ma'ana ba za ka zamo mai layya ba sai ka cika wa'annan sharuɗa. In baka cika wa'annan sharuɗa ba, Allah bai wajabta ma yin layya ba. In baka cika wa'annan sharuɗa ba, ba a sunnanta maka ma yin layya ba. Sai ma ya ce tusannu al-udhiyya fi haqqi man wajadat fihi shurut al-atiya. An shar'anta layya ga wanda aka samu wa'annan sharuɗa gare shi. Wa'annan sharuɗa masu zuwa, duk wanda ya cika su to an shar'anta mai layya. Kenan idan bai cika wa'annan sharuɗa ba, kenan ba zai layya ba. An gane ko? Sai ma ce sharaɗi na farko shine al-islam, sai ka zama musulmi. Sai kana musulmi ne aka shar'anta maka yin layya. Duk yanda layya take baka shawa, saboda kana cikin musulmi ko kana cikin Hausawa ko kana ƙasar Arewa, amma kai ba musulmi ba ne, to Allah bai shar'anta maka yin layya ba. Kuma ko da ka yanke dabbar ka, ba sunanta dabbar layya ba, sunanta kawai dabbar da kai yanka nan ka ci nama. Ita layya ba wanda ke yin da sai wanda yake musulmi. Fala yukhatabu biha ghayra muslim, ba a neman wanda ba musulmi ba ya layya. An gane ko? Sharaɗi na biyu, albulugu wal aqlu, balaga da hankali. Sai in ka balaga. In kana yaro to ba a neman kai layya, don kai ba a kallafa ma takalifu na shari'a ba, ba abin da aka wajabta maka. An gane ko? Haka nan ma ga hankali, ga balaga, ga hankali. Faman lam yakun baligan aqilan fala yukallafu biha. Duk wanda ba baligi ba, ba mai hankali ba, da shi wannan ba za a kallafa mai yin laye ba. Na uku, sharaɗi na uku shine al-istita'a. Ko da kai mai hankali ne, kai musulmi ne, kai baligi ne, to sai kuma ya zamanto akwai dama, akwai samun dama, kana da iko. Idan lokacin laye ya zo, ga ka baligi, ga ka mai hankali, amma kuma babu damar sayan dabbar ka yanka, To Allah bai sharɗanta maka ita ba, sharaɗin yin ta ya faɗi. An gane ko? Wa tatahaqqaqu bi an yamlika qimatal udhiyya za'idatan an nafaqatiha wa nafaqati man talzamahu nafaqatahu. Yace kuma yadda za a gane ka mallaki, kana da iko akan yanke dabbar talayya, shine ya zamanto ka mallaki abinci bayan abin da za ka yanka, ya zamanto kana da abin da za ka ci wanda ya ƙaru akan abin da za ka ci, ka ciyar da wanda an ka wajabta ma ciyarwa. Watan kenan kafin a wajabta maka yin layya, sai ya zama kana da abincin da za ka ci, kuma kana da abincin da za ka ci yadda wanda an ka wajabta ma ciyar da shi, kamar ‘ya'yanka, kamar matanka, an gane ko? Kana da abin za su ci. To abin da ya saura bayan wannan sai ka ainihin ɗoka ka yi da shi. Amma ko da zai yi a ce kana da abin amma kuma baka da abin da zaka ci, to shari'a ta ya kallafa ma ka je ka mallaki abincin da zaka ci. A wannan lokacin baka da ikon yin layya kenan. Don haka samun ikon yin layya shine ya zamanto ka mallaki abin da zaka ci. An gane ko? Malai ce wannan shine. Abu na biyu, ma tajuzul udhiyatu bihi, abin da yake halatta a yi layya da shi. Ba kowace irin dabba ce za a yi layya da ita ba, akwai dabbar da take halatta a yi layya da ita. Malai ce la tasihhu al-udhiyya illa an takuna min, layya ba ta halatta daga kowace irin dabba sai in dabbar ta kasance al-ibilu, raƙumi ne ko raƙuma. Na biyu al-ghanamu, ya kasance ƙananan dabbobi ne, tumkiya ko rago ko akuya ko bunsuru. An gane ko? Na uku albaqaru, ya zamanto nagge ko sa. To layya ba ta halatta sai daga nau'in wa'annan dabbobi da muka karanto: raƙumi ko raƙuma, nagge ko sa, tumkiya ko rago, akuya ko bunsuru. Wa'annan su ne bahimatul an'am, dabbobin ni'ima da Allah ya yarda mu yanke a matsayin dabbobin layya. Duk abin da ba wa'annan dabbobi ba, Allah bai ce mu yanke su ba a matsayin dabban layya. Li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa: wa li kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ce kowace al'umma mun sanya mata ibada ta yanka, kamar irin ibada ta layya, kamar irin ibada ta yin hadaya, kamar irin ibadar da za a ce ka yanka dabba a matsayin bauta ga Allah. Allah ya ce kowace al'umma mun sanya mata wato ibada ta yanka, liyadhkuru smallahi, dan su ambaci sunan Allah a lokacin da za su yanka wa'annan dabbobin nasu, dan su ambaci sunan Allah alama razaqahum, akan abin da Allah ya azurta su a lokacin yin hadaya ko kuma lokacin yin ainihin layya, ya azurta su min bahimatil an'ami, daga dabbobin ni'ima. Ina dabbobin ni'ima suke? Su ne waɗanda muka yi bayani baya: raƙumi da raƙuma, nagge da sa, rago da tunkiya, sannan akuya da basuru. Su ne abin da Allah ya azurta ku na dabbobin ni'ima. Wal an'amu la takhruju an hadhihi al asnaf as-salasa. Malai ce dabbobin ni'ima ba sa fita daga wa'annan nau'uka guda uku. In ana maganar dabban ni'ima, to ba za ta wuce wa'annan nau'uka guda uku ba wa'anda muka ambato. Wali annahu lam yunqal anin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba a taɓa ciratowa daga annabi ba, ba a taɓa samun wata magana ko wani aiki ba da aka cirato daga annabi, wala an ahadin min sahabati, ko kuma an ka cirato daga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, at-tadhiyatu bi ghairiha, ba a taɓa cirato cewa annabi ya yi layya da wasu dabbobi da ba wa'annan dabbobi ba. Ba a taɓa samun ruwaya cewa annabi ya yi layya ba da zakara, ba a taɓa samun cewa annabi ya yi layya da kaza ba, ba a taɓa samun cewa annabi ya yi layya da doki ba, ba a taɓa samun annabi ya yi layya da ainihin zebra, irin raƙumin daji ba. An gane ko?
Ko kuma ire-iren waɗannan dabbobin na daji, duka ba a taɓa samun annabi ya da su ba. Kenan dabbar ko da ana cin ta, idan ba ta cikin waɗannan dabbobin ni'ima, to ba a layya da ita. An gane ko? Saboda me? Saboda ba a taɓa samun an kira to magana ko wani aiki mai kama da cewa annabi ya layya ba da wasu dabbobi da ba waɗannan dabbobi kala uku ba. Za ka in mutum zai layya ta karɓi sunanta ainihin dabbar layya, to dole shi yanke dai daga waɗannan dabbobi guda uku. Wa tujzi'u shatu fil udhiyati an al-wahidi wa ahli baitihi. Malai ce akuya, dabba karama, tana halatta a yanke ta a matsayin dabbar layya daga mutum guda da kuma iyalinsa. Watan magidanci kenan yana iya sayan a tunkiya ya yanke ta a madadin shi da 'ya'yansa, a madadin shi da matansa, shi ɗaya, matansa biyu ko matansa uku ko matansa huɗu, da ɗiyansa biyu ko uku ko biyar ko nawa ne, yana da damar ya sai dabba ɗaya ya yi musharakar wannan dabba a tsakaninsu. An gane ko? Kuma ƙaramar dabba, tumkiya ko bunsuru ko akuya, shi a dama shi wannan ya yanke a madadinsa da shi da iyalan gidansa, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke dabbarsa, ya ce kuma shi da iyalansa. An gane ko? Amma abin da abba a yi, Ayuba ya kawo kuɗi, ni in kawo kuɗi, mu sai akuya mu yanke a matsayin dabbar layya. Ko Ayuba ya kawo kuɗi, ni in kawo kuɗi, mu sai tunkiya mu yanke a matsayin dabbar layya. Wannan shi ba za a yi ba. Amma Ayuba ya samu ya yanke akuya ko tunkiya ko bunsuru a madadin iyalinsa da yaransa da ɗiyansa da kowa. Duk Allah ya ba su ladar wannan dabbar da aka yanka a matsayin dabbar layya. An gane ko? Wannan kenan. Sai ma da ya ce a na ففي حديث أبي أيوب رضي الله عنه كان الرجل في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما ya ce saboda abin da ya tabbata a hadisin Abi Ayyuba da yake cewa mutum ya kasance magidanci guda lokacin manzon Allah, yudahhi bishati, yana yin layya da akuya ko karamar dabba, anhu, shi karan kansa, wa an ahli baitihi, da kuma iyalan gidansa. Lokacin annabi sai mutum ya yanke dabba karama guda a madadinsa da madadin iyalansa gaba ɗaya. Fa ya'kuluna, su ci wannan dabbar, wa yut'imuna, kuma su ciyar da bayan Allah wannan dabbar, su ci kuma su ba bayan Allah. An gane ko? Za ka ne ya halatta ai wannan. Wa yajuzu tadhiyatu bil ba'iri wal baqarati alwahida an sab'ati. Mala ya ce kuma ya halatta a yi layya da raƙumi ɗaya ko kuma nagge ɗaya a madadin mutum ɗaya ko kuma mutum bakwai. Mutum bakwai sun samu su yi tara kara su sai raƙumi su yanka shi a matsayin dabban layya ko su yanka shi a matsayin dabban hadaya, su yi tarayya su dukansu, ko da ko ba wuri ɗaya suke ba, ko da ko haɗuwa suka yi ta wannan ya kawo, mun je mun binciko raƙumi ya kai miliyan 1, to wani mu bakwai muke, kowa ya kawo 150,000 mu haɗa mu sai raƙumi. Wannan in kun kai ku bakwai ya halatta. An gane ko? Haka nan ma kuna iya haɗaka ku sai nagge ku bakwai, kuma ku yanke ta a matsayin dabban layya, kuma Allah ya ba kowa da ladar layya ga kuma nama. An gane ko? Amma ƙananan dabbobi da ba ainihin raƙumma ba, ba nagge ba, to su wa'annan ba a musharaka wurin sayan su don a yi layya. Shine ma da ya ce a wa yajuzu tadhiyat bil ba'iri wal baqarati al wahida an sab'atin. Ya halatta a layya da raƙumi ko saniya guda an sab'atin, a madadin mutum bakwai. Li hadisi Jabir ibn Abdullah, saboda hadisin Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah ya ce naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyya albadana an sab'atin. Yace mun soke wato ainihin a raƙuma Tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, shekarar da manzon Allah ya je zai gabatar da umra, an gane ko? Sai arnan Makka suka ce ba su yadda manzon Allah ya shigo ya gabatar da umra ba, ba su ba shi dama ba, ba su ba shi umarni ya shigo ba. Wannan hayaniyar tassa sai da aka haɗu, aka yi sulhu, aka daidaita, aka sanya sharuɗa da dokoki. A ƙarshe aka rubuta, manzon Allah ya dawo shekara mai zuwa sake komawa. To wannan sulhun da aka yi na Hudaybiya, bayan an ƙare shi, manzon Allah ya yi umarni da kowa ya yanke dabbobinsa na hadaya daga nan inda aka kange su, aka hana musu shiga garin Makka. To a wannan lokaci manzon Allah ya yanke, an yanke taguwa ɗaya a madadin mutum bakwai. Wata mutum bakwai suka yi haɗaka da ainihin taguwa ɗaya a wannan lokaci su yanke ta a matsayin dabba hadaya. Kuma dukkanin sharaɗin da ke tabbatar da yin hadaya shi ke tabbatar da ainihin layya. Duk dabbar da ba ta ainihin layya to ba ta hadaya. Duk dabbar da ba ta hadaya kuma ba ta layya. An gane ko? Dukkanin sharuɗan ɗaya ne. To shine mai ba da ke ba da cewa an yanke a abun nan taguwa a madadin mutum bakwai a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Wal baqara, kuma an yanke nagge, an sab'atin, a madadin mutum bakwai a wannan dai sulhun da aka yi. Domin a wannan sulhun an yanke dabbobi sama ga dabba 100 da wani abu. Sannan daga nan sai manzo Allah ya dawo, aka sake kuma shiri shekara mai zuwa, manzo Allah sake kuma sai aka yi ainihin umara, kuma Allah ya ba da fatahu Makka. To mahallin shahid dai an nuna muka cewa mutum bakwai suka iya haɗaka a cikin waɗannan dabbobi guda biyu, wato nagge ko kuma ainihin raƙumi. Amma waɗanda ba su kuma ba a haɗaka a wajen sayan su don yin layya. Wannan kenan. Mas'ala ta uku, ash-shurutul mu'tabira fil udhiyya, sharuɗan da ake kula da su a wajen layya. Mun yi bayani akan sharuɗan da ake kula da su kahin ka zamo mai layya. To nan kuma sharuɗan da ake kula da su ne ga dabban layya, sai ta cika waɗannan sharuɗa ake yanke ta a matsayin dabban layya. ‘Yan uwa, mu kula mu kiyaye kuma wajen kiyaye waɗannan sharuɗa. So da yawa galibin mutane ba su damu da kiyaye sharuɗa ba a wajen layya, illa dai kawai mahi yawa dai a dai yanka nama a ci kawai. Wanda yake wannan hasara ce kawai. Mala ya ce sharaɗi na farko shine as-sinnu, wato shine shekaru. Dole kafin dabba a yanke ta ta cika shekaru da ake buƙatar ta cika. Idan dabba ba ta cika wannan sharaɗi ba, to komi girmanta, kamar da muka faɗa a masallaci, komi yawanta, komi manta, in ba ta cika wa'annan shekaru ba aka yanke ta tare da ilimi, lalle babu shakka ba a yanke dabban layya ba. Mala ya ce na biyu a wa'annan shekaru a ɓangaren abin da ya shafi al'ibilu, raƙumi, wa yushtaradu, an sharɗanta, an yakmala ko an yakuna qad akmala 5 sinin. Dole ya zamanto dole raƙumin da za a yanka a matsayin dabban layya ya zamo ya cika shekara 5 kammale. Wasu malamai suka ce kuma ya zamanto ya shiga cikin ta shidda kura da kwana ɗaya ne. An gane ko? Amma idan bai shekara 5 ba, ko da ko sati ɗaya bai cika ba, kai ko kwana ɗaya bai cika, malamai suka ce wannan raƙumin ba zai layya ba. In za ka lisafa da kwanakin da zai yi a hannunka ka yanke shi, yana iya kai wa'annan shekarun ya kammala, to ka iya sayin shi. Misali, sai mai raƙumi ya ce, to raƙumin da kake gani gaskiya yanzu kwana 10 suka rage ko sati ɗaya ya rage misali ya cika shekara 5, kuma idan ka sai shi kafin a yi layya za a yi satin, to malama suka ce ya halatta ka sai shi, domin kafin lokacin layya zai cika shekarunsu ko? Amma idan ka bi su har lokacin layyar ba zai cika wannan shekarun ba, to ba a sayan shi a matsayin dabban layya. Don haka sharadi na farko shine ya zamanto in ɓangaren raƙumi ne ya cika shekara 5. Albakaru, ɓangaren nagge kuma, Shekarun da ake buƙata nagge ta cika kafin a yanke ta kosa, wa yushtaratu an yakuna qad akmala sanataini, dole zamanto nagge ta cika shekara 2 kammale, ta shiga cikin ta uku kuna da kwana ɗaya ne. Amma in bata kammala ba, to ba a ainihin layar ita komai girman ta, saboda ba girma ne Allah yake buƙata ba. Allah ya gaya mana abin da yake buƙata ko a cikin layya. Allah ya ce lan yanalullaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ai ba dabban layya Allah yake buƙata ba ko jinin dabban layya. Abinda kawai Allah yake buƙata at-taqwa minkum, waye don Allah. In nage 100 ka yanka, idan baka yi don Allah ba, ba ruwan Allah da wayannan nage 100. Wanda ya yanka bunsuru saboda Allah ya fi lada a wurin Allah. An gane ko? To saboda haka shi ko aikin da zaka yi don Allah, to dole ka tsaya ka cika sharuɗan da Allah ya shaɗanta cikin wannan aikin. So da yawa za a ce kai wani naggen nan ta girma ka amma ba ta cika shekara 2 ba. Sai ce a ba dai akwai nama ba. To dan uwa, me zaka yi da nama? Ina ne nama? Duk yi hasarar gara basar da manzo Allah ya faɗa ƙarƙashin layya. Annabi ya gaya mana cewa dukkan dabba da ka yanke, kowane wato ainihin abin nan, kowane abin nan gashi, Allah zai baka lada. Kuma annabi ya ce wal hasanatu bi ashri amsalha, dukkanin lada guda ta kirki Allah yana lullunka ta ne zuwa 10. Kenan dukkanin gashi ɗaya da ke daga dabba ka za a baka lada 10. Kamar yadda muka faɗa ɗazu cewa da za a cire kan bunsuru a baka a ce ai ayyuka Allah, abin da muke buƙata ka ci gaba da lisa muna, kana zaro gashin kan bunsurun nan, san muka yi mun baka sati guda ka lisa mana shi. Wallahi za a cika sati guda baka iya lisa shi ba. Allah kaɗai ne san adadin ƙwarat siraran wato ainihin gashin da ke dabba. To amma gaba ɗaya Allah zai lisa ta ya baka kowane gashi zai baka lada 10 saboda ka yanke dabban nan. Don haka daga cikin sharuɗan dabban nan ba a so a mata wanka. An gane ko? Don kana rage wannan lalace. Idan ka zo kawa dabba wanka, ka rage ma kanka aiki, ka rage ma kanka abin nan lada. Don gashi zai tuka. Shi ne sa suka ce ma laifi ne a wanke dabba. Wadan za a yanke ta a matsayin dabban layya, a kai ta a mata wanka, wannan ba daidai ba ne. An gane ko? Ba a san duk abin da zai kawo maka nukusan, abin da zai tauye maka ya rage maka lada, ba a buƙata. Za ka yan uwa sai a kiyaye da wannan. Sai malaci almazu, ɓangaren abin da ya shafi awaki suko akuya, wa yushtaradu an yakuna qad akmala sanatan. An shar'anta dole sai akuya ko busu sai sun ce shekara ɗaya. Akuya ba ana mana akan ainihin rago ba, ba ana mana akan tunkiya ba, su wayannan hukuncin su daban. Amma dai akuya da bunsuru dole sai sun shekara guda kammale sannan ake iya yanke su a matsayin dabban layya. Duk yadda ka yi kiwon akuya kaga ta ƙoshi ta girma, in bata cika shekara guda ba to ba a yanke ta a matsayin dabban layya. Haka ma bunsuru. An gane ko? Mala ya ce li hadisi Jabirin, saboda hadisin Jabir dan Abdullahi da yake cewa manzon Allah ya ce la tazbahu illa musinna, kar ku yanke dabbobinku a matsayin dabban layya sai dabba da ta kai musinna. Musinna kuma a ɓangaren raƙumi shine dabba raƙumin da shekara 5. Musinna a ɓangaren ainihin nagge shine nagge ta shekara 2. Musinna a ɓangaren bunsuru da akuya shine wata shekara guda. An gane ko? Sai annabi ce illa an yas'ara alaikum, sai inda ya wahaltu gare ku, abin ya tsananta gare ku, kun nemi wato ainihin musinna ba a samu ba, fatadbahu juz'atan min ad-da'n. To ana an yi muku rangwame ku yanke juz'a Amma ɓangaren abin da ya shafi rago. Ina ma'anar juz'a? Shine dabbar da bata kammala shekara ba. Suka ce rabin shekara, wata 6 kenan, ita ce juz'a. To manzon Allah ya yi rangwame a yanke ta, amma a ɓangaren tumkiya ko rago. Rago ko tumkiya ba sai sun shekara ba. Amma ku kiyaye, bunsuru da akuya su kan sai sun shekara. Allah ya taimake mu. Wal musinna min al-ibli ma laha 5 sinina. A musinna da manzo Allah ce kar ku yanka sai musinna. To ɓangaren raƙumi shine wanda shekara 5. An gane ko? Wa min al-baqari, musinna a ɓangaren abin da ya shafi nagge, ma lahu sanatani, dabba nagge da shekara 2. Wa min al-ma'azi, ɓangaren kuma bunsuru ko akuya, ma lahu sanatan, shine bunsurun da shekara 1. Wa tusamma al-musanna bis-saniyya, ana ambato al-musanna da cewa as-saniyya, wato wanda ya fara hakuran gaba kenan. To sai mana ce ad-du'anu, shi ko rago, wa yushtaratu fihi al-juz'a, an shar'anta shi ma dole sai ya kai juz'i, ya kai juz'a kenan. Juz'a kuma wa huwa ma akmala sanatan, shine wanda ya shekara 1, wakila sittata ashhurin, wasu ka ce a'a, wanda ya yi dai wata 6. To haka a nan aka samu rangwame ɓangaren abin da ya shafi rago kenan. To shi ko da wata 6 gare shi za a yanke shi, amma da ba shi ba dole in musuru ne ko akuya sai sun shekara guda kenan. To wayannan sharuɗa na tabbatar da lalle dabba ta kai wayannan shekaru yana da muhimmancin gaske ƙwarai, domin dabba ba ta zama wa dabban layya sai dabba da ta cika wayannan sharuɗa. Allah maɗauki suke taimake mu. Sharaɗi na biyu daga cikin sharuɗan dabban layya da ake son sai ta cika sharaɗi sannan a yanke ta a matsayin dabban layya. Assalamatu, shine kuɓuta daga aibi. Ya zamanto dabbar da za ka yanka ba ta da aibi. Saboda dabbar layya dabba ce da za a yanka ma Allah. Kayan Allah ne. Su ko kayan Allah dole a yanka ma Allah abin ƙwarai. Ba zai yiwu ka yanka ma Allah dabba mai aibi ba. Don Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. An gane ko? Wa yushtaratu fil ibli wal baqari wal ghanami. An sharɗanta a cikin raƙumi da ainihin nagge da ƙananan dabbobi irin tumaki da awaki, an takuna salimatan min al uyubi. Dole ya zamanto sun kuɓuta daga aibubbuka. Duk abin da ka san ana kiran shi aibi, ɗan uwa, to dole ya zamanto dabbar za a yanka ta layya ta kuɓuta daga wannan aibin. Kuma aibubbukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta su. Allati min sha'aniha an tusabbaba nuqsanan fil lahmi. Aibin da yake sanadiyar wannan aibin zai kawo ma naman naƙasu, zai kawo ma dabbar naman ta ya kawo mata naƙasu. To irin wannan aibi dole ya zamanto dabbar da za a yanka ta kuɓuta daga wannan aibin. Fala tujzi'u al-ajfa'u wal arja'u wal awra'u wal mariba. Wa'annan aibi guda huɗu kenan. Kuma aibubuka da Annabi faɗi, duk dabbar da adda wannan aibi to ka faka ta gehe, ba ta layi wallahi. Al ajfa'u, busassa wadda ba mai, an gane ko? Ba mai, ba ɓargo, ta bushe, komai girmanta, kar ka dibi yawanta da girmanta. In kan nemi ainihin masanin dabba ya ce ba mai gare ta, to ka aje ta kabarta. In dai za ka yanka ta ne don dabbar layya. Allah baya son dabbar da bata da mai. Allah baya son dabbar da bata da ɓargo. An gane ko? Za ka ba a yanka ta. Wal arja'u, da gurmunya wadda take tafiya tana ɗingilisa, kuma gurmuntar ta ta bayyana, ana ganewa in tana tafiya. Haka in ka zo aka ce ma gurmunya ce, to a sake ta a kora a gani. In kaga tana gurmunta, ana gani, ana kallon gurmuntar ta, to ba a yanke ta a matsayin dabban layya.
Don ba a yanke ma Allah gurmiya. An gane ko? Allah ya fi ƙarfi a yanke mai gurmiya. Wal aura'u, da mai ijiya guda. Dabba akan gane ba ta gani idan an zo an sanya mata hannu a gaban huskarta ana jujjuyawa haka. In ka ba ta kyauta, to ijiyan nan ba ta gani. To malama suka ce an ce al'aura'u saboda ya zamanto kai ba sai an ce ma in tana makauniya ba. An gane ko? Ai duk dabba da aka ce ma mai ijiya guda ba ta yi, ai ita makauniya ita an min babu aula a ce ba ta yi ko? Don aibin da ya samu ijiya ɗaya an ka ce ba ta yi, to ina ga aibin da ya samu idanun gaba ɗaya. Don haka dabba mai ijiya guda wadda ba ta gani ga ijiya ba ta layya, a yi hankuri a aje ta a matsayin dabbar da za a ci nan gaba, amma dai ba dabbar layya ba. Ba a yanka ma Allah mai ijiya guda. Allah ya haƙar a yanka mai ijiya guda. An gane ko? Kun ga uku kenan ko? Busassa, gurmunya, mai ijiya guda, sai wal marida, da marashiya lafiya wanda zawo ta kama misali, ko rashin lafiya ya kama ta, tana cikin dabbobi yan uwanta ya hankoro ita, in saboda babu lafiya takan tsaya gefe ta kwanta sai ta huta sannan ta tashi mai yan uwanta. An gane ko? Ko kuma a'a, ko ba cikin garke, kai da ka zo ka diba ka san bata lafiya. To Allah ya tsare. Irin wannan dabba malamai suka ce ba a laye da ita. Amma malumma suka ce idan rashin lafiyar ko illar ta same ta a daidai lokacin da ake tunanin a yanke ta, wurin a kamo ta daga gida a kawo ta, sai ta kuce ta ji tsoro ta kare, to ko ta kare za a yanke ta a matsayin dabban layya. An gane ko? Ko wurin a kamo ta sai ta faɗa wani abin, wani abu soke ta, ko giya ta kare makashi ko ƙaho, wurin a kamo ta a yanke, duka wannan za a yanke dabban layya ce. Kai wasu malamai ma na ganin cewa in dai a hannunka take, ka kamo ta ka aje ta, kana kiyon ta ne a cikin, kana jiran yan kwanaki da za a yanke ta a matsayin dabba layya, sai ta samu matsala cikin wa'annan kwanaki, to duka za a yanke ta a matsayin dabban layya. An gane ko? Amma dai ka sayo ka taho da ita da wannan aibi shine a bayi. Amma wurin a kama a layyat ta samu aibi, wannan babu laifi a yanke ta a matsayin dabban layya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. An gane ko? To wayannan aibuka guda huɗu, yan uwa, su annabi faɗa ga fili, annabi ya faɗe su. To malamai sukan ƙara wasu aibubuka wa'anda suka yi wa'annan aibi girma, da ma wasu wa'anda ba su kai su ba, amma kuma suna shiga cikin irin wa'annan. Anan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Barra'u da Azib, shi ya ba da labari cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: arba'un la tujzu fi dhahaya fil adahi. Yace abubuwa guda huɗu annabi ya ce ba sa isa, ba a yin lai da su. Arba'un la tujzu fil adahi. Sai ya ce al-awra'u al-bayyana awraha, mai ijiya guda wadda ciyanta ga ijiya ya bayyana, ya zama to ba ta gani. Wal marida, annabi ya ce da marashiya lahiya, albayyinu marduha, wadda rashin lahiyar ta ya bayyana. Wal arja'u, da gurmunya, albayyana arjuha, wadda gurmunta ta bayyana. Wal ajfa'u allati la tunqi, annabi ya ce da dabbar da busassar dabbar da bata da mai. Haka annabi ya faɗa. Sai mana ce wal ajfa'u al hazilatu, wa ma'ana la tunqi ay la makhalaha, wadda bata da ɓargo, li hazaliha, saboda ramata ta bushe ta yankale. Wa yuqasu ala hadhihi al uyub al arba'a ma fi ma'anaha. Malai ana qiyasi ƙarƙashin wa'annan ayyuka guda huɗu, ana kawo duk abin da yake ɗaukan ma'anarsu. An gane ko? Sai ma ya ba da misali, ya ce kal hatma'i, kama hatma'i. Min hatma'i allati zahabat sanayaha, wadda haƙuranta gaba ɗaya suka zube. Kun ga ya annabi wadda ta ko? Amma da ya ce wal marida ko?
To nan sai mana suka ce dabbar da za ka ɗaga haƙuran saboda tsuha, ka ga gaba ɗaya gaba ɗaya haƙuran sun zube, to waɗannan ba ta layya. Shi ma yana shiga ƙarƙashin cikin abin da manzo Allah ya faɗa. An gane ko? A kiyaye irin wannan lokaci akan kawo tsohon tumaki da tsohon abin nan shanu, ba iya ganewa, amma shi wanda ya san dabba da ya duba ya gane akwai haƙuran ko babu. To wannan dukkanin haƙuran sun ga gaba ɗaya. Wasu suka ce amma idan haƙuran 1 over 3 ne an ka ɗiba, an ka bar 1 over 2, 2, an gane ko? To wannan makaruhi ne, ana iya yanke ta a matsayin dabban layya. Amma wanda zaka ɗaga haƙuran ta ka lalaba ka ji babu komai, to wannan dabba ka aje ta kawai, ba a layya da ita. Ita ce hatma'u. Wal adba'u, da adba'u. Ina ma'ana adba'u? Allati zahaba aktharu udhunha, aktharu udhunha, wanda mafi yawan ƙahoninta sun ka cire, ba dukan ba, wanda mafi yawan ƙahoninta sun ka cire. Ba halitta ce ta Allah ba. Akwai dabbar da za a halitta ta dama babu ƙahonin masu tsawo. An gane ko? Irin dabbobin da suke dama ƴan guntayen ƙahoni gare su, to su wannan dama haka Allah halicce su. Amma dabbar da saboda rashin lahiya ne, gaba ɗaya rashin lahiya ya zaizaye ƙahonin, ya zama to mafi yawan ƙahonin sun tafe su, to ba a da ita. Amma idan wani abu ne na ƙahonin ya cire, ba dukan ba, to ana iya layyar ita. Malamai suka ce, wasu malamai suka ce makaruhi ne kawai, wasu suka ce amma ya mahalatta a da ita. An gane ko? Wani hau zalika, da abin da ya kama da wa'annan aibubbuka. Ba na cewa ido mudu ne ko? Akwai wani aibin da kai za a gano shi. Duk wani aibi da ka san lalle bai dace irin wannan aibi ba a yanka dabba da shi, to bai kamata a yanka ta da dabban laye ba. Allah madaukakin sarki ka taimake mu. To ana cewa lokaci yayi. Gaba ta ƙarshe, malam zai mana bayani ne akan abin da ya shafi waqatu dhabhil udhiyya, lokacin da ya kamata a yanke dabban layya. Kowace irin ibada da Allah ya sanya, Allah ya sanya mata lokaci ko? Azumi shi na da lokaci, sallah na da lokaci, ko ba ba? Kowace irin ibada Allah ya sanya mata lokaci. To ita ma wannan ibada ta layya, Allah ya sanya mata lokaci da ake so a fara ta. Idan ka yi ba cikin lokacin da aka shar'anta ba, to ka yi aikin banza. Lokacin yanke dabban layya shine lokacin hanci, lokacin da limami ya ƙare sallar juma'a. Ga wanda yake da lokaci ko kuma yake inda ake yin sallar idi. Malamai suka ce in kuma kana inda ba a sallar idi, to kawai za a kwatanci kullowar rana ne da kuma tasowa ta sama. Da rana ta kullo ta taso sama, shikenan lokacin hantsi kenan. To sai ka kirdadi wannan lokaci, ka kaddara bayan hitowar ranar nan, ka kaddara ɗan lokacin da zai ba da dama a yi huɗu ba, a yi raka'a biyu na sallar idi. To sai ka yanke dabbarka, saboda kai can babu limamin da yake ba da sallah, balantana in ya kare ya ba da umarni a je a yanka dabbobi ainihin abin nan. To amma nan inda kake akwai limamai da suke ba da sallar idi, sai sun zo sun ba da sallar idi sun kare, su je su yanka nasu dabbobi, sannan su ba ku umarni kuma ku yanke. Ko kuma in an ci kaddara liman bai da abin da zai yanka, ya ce to kowa ya je ya yanka dabbarsa, shi kenan. Wanda da ya yanka a wannan lokaci ya yi daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya yanka kafin a taso daga idi, da shi wannan kawai ya yanka dabba ta ne, ba dabban da ya bace. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon kiyayewa, kuma Allah ya sa mu yi don neman yardarsa. Abu na ƙarshe da malam ya kawo, abinda an ka ɗora ma wanda zai layya shine na kamewa daga cire kwamba ko gashi, wanda yake hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah ya ce dukkan wanda yake nuhin layya to kada ya cire gashinsa ko ya cire kwambarsa, ya kame daga gare su Har sai lokacin da ya yanke dabbar ta ainihin layya ranar sallah, sannan ya cire wa'annan abubuwa. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kai rayuwar mu wannan rana da za mu wannan ibada, wanda Allah ya hore ma ya kuma yassare musu abin za su yi wannan ibada. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya tsare musu dabbobin su, wanda kuma ba su da, Allah shi musu hanya, Allah ya yassare musu, Allah ya hore musu, Allah ya ba su ikon yi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.